Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ya jawo ta jikin shi, idanun shi a rufe, ya ce, "Kar ki damu kanki please, ciwon kai ne kuma zuwa anjima zai sake ni." Ta ce to, ba don ta yarda ba. Ya kwantar da kanta a ƙirjin shi yana shafar shi a sannu. Ba ya so ta tafi tana tunani har ciwon ta ya tashi. Da dare duk yanda ya so ya yi bacci ya kasa, tunanin Fasilat kawai yake. Yadda Sabir ya ba shi labarin halin da take ciki. Ya kasa sukuni, kamar ya buɗe ido ya ganta ƙila ya ji sauƙi. Aisha ba ta matsa mishi ba, tana kwance, amma ita ma ta kasa baccin saboda damuwar mijinta, tana so ta san me ke damunsa haka. Da asuba ya dawo masallaci, ƙa'ida ɗakin twins yake fara zuwa ya duba su. Idan idanunsu biyu ya yi musu wasa sannan ya fara shirin ofis. Yau ɗakin shi ya wuce, kanshi na ciwo sosai. Ya fara shirin tafiya aiki. Aisha ba ta ji daɗin hakan ba sosai, ta gama haɗa breakfast ta zo ta same shi. Ya kusa gama shiryawa, cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, ya jikin?" Ya kalle ta ya ce, "Da sauƙi princess, ya kike?" Ta ce, "Not well." Ya mai da kallo gun ya ce, "Me ke damunki da sauri?" Ta ce, "Damuwarka ita ce tawa, yaya. Na kasa nutsuwa, don Allah ka faɗa min me ke damunka." Ya yi murmushi ya ce, "Ba komi, mu je mu yi breakfast. Kar na yi late." Ya kama hannunta suka fita a ɗakin har zuwa dining. Ya zauna ta yi serving ɗinsu, ta zauna tana ta tsakura. Shi ma ya fara tsakura sannan ya fara wasa da spoon ɗin yana tunani. Tana ta kallon shi. Can zuwa ya ce, "Aisha, ki shirya, da maraice zan kai ki. Ki yi wa Fasilat gaisuwa, mijinta ya rasu." Zuciyar Aisha ta yi mummunan faɗuwa. Hawaye suka cika mata ido, ta ce, "Tom," tana kallon plate. Bai kalle ta ba, ya tashi ya ɗauki jaka ya fita ofis. Idan har bai yi haka ba, ba zai ji sauƙin abin da yake ji ba. Yana fita Aisha ta bi shi da kallo, ta koma ɗaki ta kwanta kan bed tana hawaye. Yanzu dama duk don mijin Fasilat ya rasu yake damuwa, saboda yana son ta har yanzu ko yana so ya maido ta. Hawaye suka fara zarya a kuncinta, tana tambayar heart ɗinta ta je koko kan me zai kai ta can tunda ba zaman lafiya suka yi ba. Kuma Fasilat ba ta son ta ko kaɗan. Zuciyarta ta bata ta faɗa wa Momi abin da ake ciki. Ta tashi ta ɗauko wayar ta riƙe, ta kasa kiran nata, zuciyarta na hana ta hakan. Ji ta yi tana ganin biji-biji. Ta tashi ta ɗauko maganin da ta sha ta koma ta kwanta tana hawaye. Ba ta son dawowar Fasilat gidan. Ba ta manta kalar zaman da suka yi ba. Bare yadda ta ƙara son mijinta. Ba ta fatan abin da zai shiga tsakaninsu. Tana kwance Nani ta kawo Amir yana kuka, ta tashi zaune ta amshe shi. Ta fiddo nono ta fara ba shi. Yana tsotsa, ita kuwa hankalinta daban wani wuri. Fahad na ofis ya fara tunani kar fa ciwon Aisha ya tashi. Saboda ya san ta da zafin kishi. Ya ɗauki waya ya kira ta, tana kallo. Sai da ta yi ringing biyu sannan ta ɗauka ta kara a kunne. Ya sauke numfashi ya ce, "Princess, ya gidan? Ina my blood?" Ta ce, "Lafiya lau," muryarta a sanyaye. Ya ce, "Ina missing naki. Na ce bari na kira na ji muryarki ta ɗebe min kewa." Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Ina missing ɗinka da komi da ka daina." Ya yi shiru because ya gane inda maganarta ta dosa. A hankali ya ce, "Zan gyara Aisha. Ki yi haƙuri." Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya taimaka," ta kashe kiran. Ya bi wayar da kallo ya kasa gane Allah ya taimaka ɗin ta me Allah ya taimaka ɗin ta mece ce. Ya ajiye wayar gefe, ko ma dai mene ne ya kamata su je wa Fasilat gaisuwa. Because ta damu da su, bai manta ba. Da Marwan ya yi accident sai da ta dubo shi har asibiti. Ya ci gaba da ayyukan shi, bayan azahar ya nufi gida. Yana shiga ya nufi ɗakin Aisha, yana murmushi ya buɗe ɗakin. Ba ta nan, ya ajiye jaka ya nufi ɗakin twins. Ya same ta suna musu wasa ita da mai renonsu. Nani ta tashi ta fita, ya tsuguna bakin ɗan gadon. Yana lilawa, ya kalli fuskarta sam ba walwala a jiki. A hankali ya ce, "Princess, fushi kike da ni ko?" Ta yi shiru ba ta ko kalle shi ba, ya tsaya da lila Amira, ya ce, "I'm sorry." Ta kalle shi idanunta tab da hawaye ta ce, "Dawo da ita za ka yi yaya? Har yanzu kana son ta ko?" Hawaye suka zubo mata. Ya yi saurin ɗaura hannu a fuskarta ya share mata hawaye. Ya girgiza kai ya ce, "Kar ki ƙara ɓata ranki, Aisha. Ba ina son ta ba ne, tausayinta nake, kuma ita ma tana kula da wasu abubuwa namu. Ki yi haƙuri ki je ki mata gaisuwa. Amma ni babu wata manufa a cikin raina, kawai ina ganin hakan daidai ne, idan kuma ba za ki iya ba shi kenan. Ki daina ɓata ranki kar ciwon ki ya tashi." Ta girgiza kai ta ce, "Zan je amma please yaya."
Ya tsaya yana kallon idanunta, da ƙyar ta ce, "Don Allah kar ka maido ta. Ina jin tsoronta sosai. Anty ba ta so na ko kaɗan, tana da faɗa sosai." Ya girgiza kai ya ce, "Ba zan maido ta ba, ki kwantar da hankalinki. Ke kaɗai nake so, da ke kaɗai zan ci gaba da zama har ƙarshen rayuwata." Ta kalle shi ta sunkuyar da kai, ya jawo ta jikin shi ya rungume. Yana tuno bala'in da Fasilat ta yi ta yi. Dole hankalin Aisha ya tashi, but shi ma ba cewa ya yi zai maido ta ba. Yana jin tausayinta da wani abu da ya yi kama da kishi. Amma ba ya tunanin ƙara auro ta a karo na biyu. Ya yi shiru yana tuna first night ɗinsu da ta so banka musu wuta. Ya lumshe ido ya cije lips. Sun daɗe a haka sannan ta tashi ta kai shi dining, ta yi serving ɗin shi, ta ba shi a baki ya ci. Ba sosai ba ya sha ruwa ya shiga toilet. Wanka ita ma ta tafi, ta ƙara kimtsa twins, ta shiga wanka ta fito. Ta yi la'asar. Ta yi shigar lafaya irin tasu, ta yi kyau ba laifi, ta fito ta samu Fahad zaune a falo. Ya kalle ta ya miƙe tsaye yana murmushi ya ce, "Amman twins, wannan kwalliyar fa, kin yi kyau sosai." Ta yi murmushi ta juya ta nufi ɗakin twins ta ɗauki Amir. Amira na wurin Nani, suka fita suka shiga mota. Tana gaba Nani a baya suka nufi gidan su Fasilat. Suna zuwa ya yi parking, ta buɗe ƙofa za ta fita. Ta ji muryar shi yana cewa, "Ki gaishe ta." Ta juyo ta kalle shi ya ce, "Amin, ina mata ta'aziyya." Ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "To." Ta fita ta buɗe wa Nani ta fita suka shiga gidan. Suna yin sallama wata mata ta fito tana kallon su ta ce, "Maraba." Aisha ta ce, "Yawwa." Matar ta tsaya kallonta ta ce, "Ban gane ki ba." Aisha ta ce, "Na zo wurin Fasilat ne." Matar ta ce, "Au Hajiya, ai sun tashi daga nan tintini." Ta mata kwatancen gidan. Aisha ta ce, "Na gode, sai an jima." Suka juya suka fita. Fahad ya shiga searching har ta ƙaraso bakin motar, ta buɗe ta shiga. Ya yi saurin kallonta ya ce, "Har kin fito?" Ta ce, "Sun sauya gida da daɗewa." Ya ce, "Okay, bari na sauka na samo address ɗinta." Cikin heart ɗinta ba daɗi yanda yake nuna damuwa sosai ta ce, "Mu je, na san gidan." Ya ce, "Okay." Ya tada mota suka nufi sabon gidan su Fasilat. Suna isa suka yi parking, ta buɗe ta fito. Nani ta fito suka nufi cikin gidan. Ya bi gidan da kallo, babban gida sosai. Ko daga waje ka san zai yi faɗi sosai. Ya ɗauke idon shi a kai yana tuna pictures ɗin bikinsu suna rungume da Alhaji. Su Aisha suka nufi cikin gidan da akwai mata suna zazzaune. Suka zauna kan seat ta ce, "Ina wuninku?" Suka ce, "Lafiya lau," suna kallon kyawunta. Ta ce, "Ya haƙuri, Allah ya ji ƙanshi ya mishi rahama." Suka ce, "Amin amin." Suka yi shiru, ta ce, "Na zo wurin Fasilat ne." Ummi ta yi gajeren murmushi ta ce, "Maraba, shigo." Ta tashi ta nufi wata ƙofa. Su Aisha suka bi bayanta har wani ɗaki suka shiga. AC na ta aiki ɗakin da babban gado cikin shi. Fasilat na zaune kan kafet jikin bango da hijabi jikinta da tasbaha. Ta miƙe ƙafafu, fuskar ta sukuku. Ummi ta shigo tana kallonta ta ce, "Sannu Fasilat, kin yi baƙi." Ta ɗago ta kalle su, sai ganin Aisha ta yi da wata mata. Ta ƙaƙaro murmushi bai ko fito ba, sai dai fuskar ta da ta ɗan yi faɗi. Ta ce, "Aisha." Aisha na ta kallonta da tausayi kamar ba ita ba, duk ta zazzage. Ta ce, "Sannu." Ummi ta ce, "Ku zauna a kawo muku ruwa." Suka zauna kan babban kafet ɗin, Ummi ta fita kawo musu ruwa. Fasilat na ta kallon yaran hannun su Aisha ta ce, "Anty, ya haƙuri?" Fasilat ta ce, "Alhamdulillah." Aisha ta ce, "Allah ya ji ƙanshi ya mishi gafara." Fasilat ta ce, "Amin." Ummi ta dawo da ruwa da lemo. Fasilat ta kalle ta ta ce, "Ummi, wannan matar Fahad ce." Ummi ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Aisha, ya yara? Sannu, an gode sosai." Ta juya ta fita because har ta manta da Fahad ɗin. Sai da ta yi tunani ta tuno. Fasila ta ce, "Ya sunansu?" Tana ci gaba da kallon su. Aisha ta miƙa mata Amir ta ce, "Amir da Amira." Fasila ta amshe shi tana kallon shi sak Fahad. Ta ce, "Allah ya raya." Aisha ta ce, "Amin." Zuciyarta ta hana ta faɗin saƙon Fahad. Da ƙyar tana jin kishi ta ce, "Yaya na miki gaisuwa." Fasila ta kalle ta ta yi shiru. Don tuni ta ga fuskar Aisha ta sauya, yanayin maganar ma daga ji ba ta so fitowa ba. Suka yi shiru, ta kalli ruwan ta ce, "Ku sha ruwa." Aisha ta girgiza kai ta ce, "Tafiya za mu yi, yana jiran mu. Allah ya ƙara muku haƙurin rashi." Fasila ta miƙa mata Amir ta ce, "Na gode sosai." Aisha ta kalli Nani suka tashi suka fita. Fasila ta bi bayan su da kallo, ranta ba daɗi. Hawaye suka zubo mata, ta share ta ci gaba da jan casbinta. Su Aisha suka yi wa su Ummi bankwana suka fito suka shiga mota. Fahad na ta kallon ta. Ya tada suka nufi gida. Tunda ta shiga motar ba ta kalle shi ba har suka isa gida, shi ma Fahad hakan bai kawo masa sauƙi ba. Yana jin ina ma zai samu ganin ta, ƙila hankalin shi zai fi kwanciya. Aisha ta fahimci Fasilat ce damuwar shi.
Ta ƙyale shi ta daina tambayar shi. Kullum tana sukuku, tana ta roƙon Allah kar Fahad ya dawo da Fasilat domin ba za ta samu natsuwa ba. Duk matan Alhaji suna kewar shi, suna cikin damuwa. Abida ta daina ko buɗe waya, bare su yi waya da Jamil. Istighfari take ta yi don neman gafarar Ubangiji. Tana cikin nadama, Alhaji ya mutu da baƙin cikinta. Ya mutu ba tare da ya yafe mata ba. Rana 40 da mutuwar shi aka raba gado kamar yadda addini ya tsara. Aka ba wa Fasilat nata. Bayan an ajiye kaso biyu na namiji idan ta haifi namiji, shi kenan a ba shi gadon shi, idan kuma ta haifi mace a ba ta ɗaya, a kuma raba sauran. Suhailat ko ba wanda ya san gaskiyar lamari, ita ma da ita aka raba gadon. Bayan week aka tura Sharif Abeokuta aiki, zai yi 2 weeks. Yana jin ba daɗi sosai ya saba da Mimi. Yana jin mugun sonta dole ya fara shiri. Ba zai tafi da Mimi ba. Ba zai tafi Mimi ta riƙe da zai tafi Mimi ta riƙe shi tana kuka sosai. Ya rungume ta a jikin shi yana jin mugun sonta. Ya ɗago face ɗinta yana share mata hawaye ya ce, "I'm sorry baby. Zan dawo very soon in ɗauke ki idan na ga da hali. Ki yi haƙuri please ki daina kuka." Ta jinjina kai tana jan hanci yana riƙe da ita har cikin mota ya shiga. Tana ta ɗaga mai hannu yana ɗaga mata ya tafi yana kewarta sosai. Yana tafiya Mima ta koma ciki. Tunda suka yi aure yana maƙale a gida yana faman lugudarta kamar kayan wanki. Ta kwanta kan bed ta ɗauko waya tana missing friend ɗinta. Sun daɗe ba su haɗu ba. Ta kira Jamila. Jamila ta ɗauka ta ce, "Ai ni na yi fushi." Mima ta yi dariya ta ce, "Ki yi haƙuri wallahi baya bari na ko na minute amma yanzu ya yi tafiya ni da son samu ne ki zo ki taya ni kwana." Jamila ta ce, "Cap so kike su tsine min kenan? Zan dai zo na wuni." Mima ta ce, "To ina jiran ki." Ta kashe kiran. Amisha na school Mima ta kira ta ta ce, "My Misha, kina ina?" Ta ce, "School Momsi." Mima ta ce, "Ki zo gida in kina da time." Amisha ta ce, "Okay, zan zo." Mima ta ce, "Sai kin zo." Ta kashe kiran tana lashe lips. Ta tuno shape ɗinsu ta koma bedroom ta kwanta ta lumshe ido. Ta yi bacci kafin zuwansu. Bayan awa ɗaya Jamila ta shigo gidan direct bedroom ɗin Mimi ta nufa tana taunar cingom. Tana shiga ta sami Mimi na ta bacci. Ta tsaya ƙare mata kallo. Ta ja tsaki tana jin haushi ta ajiye jaka ta fara cire kayan jikinta. Tana ƙara kallon Mimin da ta ƙara buɗewa fiye da baya. Sai da ta cire komai nata sannan ta haye bed ɗin ta fara shafar Mimi tana nishi. Cikin bacci Mimi ta ji ta buɗe ido tana mata tana kallon ta. Suna ta sex. Amisha ma ta iso suka yi joining suna ta les suna sauya style har suka yi suka koma wani round. Suna jin sabuwar desire an daɗe ba a haɗu ba. Sharif na airport yana jiran jirgi aka kira shi ya bar tafiyar Abeokuta ya tafi Abuja ana neman shi da gaggawa. Yana jin mugun farin ciki ya shiga mota ya nufi gida duk da bayan auren yana bin mata amma ba sosai ba. Saboda Mimi na rikita shi tana mai yadda yake so. Kuma yana samun gamsuwa shi yasa yake mugun son ta. Yana da gida a Abuja zai koma ya ɗauki abar shi su tafi tare. Su ci gaba da more soyayya. Yana driving yana murmushi yanda ya ga tana kukan nan ya san yanzu ba ƙaramin farin ciki za ta yi ba. Ya ƙara gudun motar don isa da sauri. Yana isa ya nufi cikin gidan da sauri. Yana ta sakin murmushi. Dama baya sallama in zai shigo gidan shi. Ba ma nan ba ko ina ne. Ya wuce bedroom direct tun kafin ya kai bakin ƙofa yake jin nishi-nishi. Zuciyar shi ta yi mummunan faɗuwa. Yana tsammanin Mimi ce ba ta da lafiya. Ya yi saurin isa bakin ƙofar yana zuwa bakin ƙofar da ke hangame. Ya yi tsaye cak. Zuciyar shi na up and down saboda abin da idanun shi ke gani. Mimi ta yi goho Jamila na kwance. Amisha ta ƙara dagewa ita ma. Brain ɗin Sharif tuni ta juye bai san ina yake ba bare ya san me zai aikata. Yana jin mugun kishi da tarin baƙin ciki. Ya tsani les, ya tsani masu yin ta idan har ya san mace na yi baya sha'awarta. Yau kuwa sai ga shi ya samu lovely matar shi tana aikatawa a kan bed ɗin shi. Jikin shi wata muguwar rawa yake zuciyar shi na zafi. Bai ko ƙarasa shiga ɗakin ba ya zaro bindiga ya harbe Amisha da ke ta Ya harbe Amisha. Bullet ɗin ya shiga ta gefen breast ɗin Amisha na dama ya ɓulla ta bum ɗin Mimi.
Ya ɓulla ta boom ɗin. Mimi duk suka yi kwance, Mimi ta faɗa kan Jamila. Da tunda ta ji ƙarar harbin fitsari ya kuɓuce mata. Time ɗin da ta ji jini jikinta ta kiɗime ta yi wuf ta ture Mimi. Idanunta warwaje zallar tashin hankali. Tana neman wurin ɓoyewa. Idanun Sharif jawur yana fidda hawaye masu zafin gaske. Jikin shi na rawa ya ƙarasa ciki. Jamila na mai kallon tsoro, jikinta na muguwar rawa. Ya damƙo ta, ta kasa ko da ihu saboda tashin hankali. Ya ɗora bindiga a daidai breast ɗinta yana jin mugun ciwo. Ya ɗirma mata bullet, Jamila ta yi za ta tafi ƙasa. Ya sake ta ta faɗa kan bed rubda ciki. Ya ƙara ɗirma mata bindiga. Ta ƙarasa mutuwa sannan ya koma gefe ya jingina da bango. Jikin shi na rawa. Ya fasa ƙara yana kuka sosai ya ɗora bindigar a kan shi. Zai harbe kanshi. Daidai nan mai gadi ya shigo ɗakin da gudu ya janye hannu. Da ƙarfi bullet ɗin ya harbi sama. Sharif ya ci gaba da kuka yana ciccijewa, zuciyar shi na azabar zafi, yana ƙoƙarin saita bindigar a kan shi. A karo na biyu. Mai gadi ya yi nasarar ƙwace ta, Sharif ya jawo shi da ƙarfinsa yana son ƙwace ta ya kashe kanshi. Mai gadi ya waje da gudu da bindigar a hannu, jikin shi na rawa. Sharif ya zame zaune ya riƙe kanshi yana kuka yana kururuwa. Da su Jamila za su farka da sai ya ta kashe su kisa mafi muni wanda ya musu yanzu yana ta ihu ya sume wurin saboda baƙin ciki. Mutane na kusa na ta jin harbi sai ga mai gadi da gudu da bindiga. Ba ɓata lokaci suka kira police. Few minutes sai ga su suka nufi cikin gidan da gudu. Suna zuwa suka iske tashin hankali. 'Yan mata zindir kwance cikin jini, shi kuwa yana ƙasan bed a leme. Suka yi saurin isa gadon hankalinsu tashe suna taɓa heart ɗin Amisha suka ji tana mugun bugu. Suka yi saurin lulluɓa mata zani suka ɗauke ta suka yi waje da ita. Sauran suka ci gaba da dubawa, Mimi dai ta mutu jini na ta kwarara. Haka Jamila jikinta face-face da jini tana kwance a mace. Suna duba Sharif suka ji yana da rai suka ɗauke shi suka nufi asibiti da shi. Aka amshe bindigar hannun mai gadi aka yi gaba da shi zuwa police. Wasu police ɗin suka iso suka fara ɗaukar wuraren hoto da bidiyo. Gawarwakin su Mimi da aka rufa wa bedsheet. Sannan aka kwashe su zuwa mortuary. Irin wannan case ɗin baya buƙatar dogon bincike. Waya aka yi ta Baya buƙatar dogon bincike tunda komai a fili yake. Duk da haka ana zuwa da mai gadi aka fara mishi tambayoyi. Mai gadin Bafulatani ne, Hausar shi irin tasu. Shi ma yana cikin tashin hankali ya ce, ina zaune ina shan rediyo na ji ƙarar bindiga daga ciki. Na saurara don na sake jiyowa, can na ji wani harbin. Sannan aka ci gaba da yi, shi ne na cikin gida da gudu. Sai na samu Alhaji yana niyyar harbe kanshi. Da ƙyar na samu na ƙwace bindigar, yana niyyar ƙwace ta na yi waje da gudu. Yana magana ana ɗauka. Police suka fara ba wa 'yan jaridu da ɗaukar rahoto yadda abin ya faru kuma suna jiran farkowar su Amisha. Nan da nan labari ya baje gari da ma duniya gaba ɗaya. Saboda irin labarin suna saurin bazuwa, kowa da abin da yake faɗa. Wasu suna zagin su Mimi suna tsine musu, wasu kuma na zagin Sharif da ya kashe su. Granny ba ta ji labarin ba aka kira daddyn Mimi aka faɗa mai. Gaba ɗaya ya hargitse jin abin da ya faru. Ya shiga tashin hankali mara misaltuwa ya fara shirin tahowa Najeriya. Granny kuwa tana jin rediyo ta ji sunan Sharif ne ya sa ta gane, nan take hawan jininta ya tashi ta fara nishi tana neman numfashinta. Tana haka daddyn Mimi ya kira, da ƙyar ta ɗaga tana nishi da kuka ta ce ya kashe ta. Daddy ya ƙara rikicewa, ya san yadda Granny ke son Mimi sosai. Yana in'ina ya ce ba ta mutu ba, tana asibiti, ba ta mutu ba. Granny ta fara shakuwa, ya yi saurin katse kiran jikin shi na rawa. Ya kira likita yana ta ƙara gwada number ɗin Granny ba ta iya ɗagawa. Kafin doctor ta zo rai ya yi halinsa. Doctor na zuwa ta samu gawarta tana hawaye ta kira Daddy. Mimi ta kirawo daddyn Mimi ta shaida mai, ya yi zaune yana kuka reres kamar ƙaramin yaro. Matar shi na gefe tana taya shi. Abban Jamila na majalisa wani ya kawo labarin mutuwar Mimi, sunanta kawai ya ji ya nufi gida. Hankalin shi tashe don ya dubo Jamila kar a ce tana cikin waɗanda aka kashe. Yana shiga ummanta na zaune tana gurza kuɓewa, ta yi saurin tashi tsaye tana kallon shi yanda ya shigo a hargitse. Bakin shi na rawa ya ce ina Jamila? Sai kuma ya ɗakin ta ya banka ƙofar wayan babu ita. Ya shiga ƙafafun shi na rawa ya tura ƙofar toilet, ƙofar ta buɗe wayan.
Ƙafafun shi na rawa, zuciyar shi na harbawa, ya zame zaune kan gadonta ya saki kuka yana girgiza kai yana jin mugun tashin hankali. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.